Kwanakin baya a midiyar Arewa mun tattauna akan Emmanuella. Bai kamata mu tattauna akan Emmanuella ba, ba kuma ba mu tattauna kuma akan mai gidanta wanda take wa aiki, wato Mark Angel. Shi sa a yau za mu tattauna akan Mark Angel, yaran shi, gidan shi, matar shi da kuma kimanin dukiyar shi. Duk za mu tattauna a cikin shirinmu na yau. Amma kafin mu fara, ku taimaka ku dangwala mana wannan tambarin subscribe na saboda ku rinƙa samun shirye-shiryenmu masu nishaɗantarwa da ilmantarwa irin waɗannan. Mun gode. Kaɗaitaccen tarihin Mark Angel. Waye Mark Angel? Mark Angel yana ɗaya daga cikin manyan 'yan comedians ɗin da muke da su a Najeriya. Da ƙyar za ka ji an kira wani ɗan comedian baka ji an kira Mark Angel a na ɗaya ko na biyu ko na uku ba. Da ƙyar, in dai har mutum ma na da waya a Najeriya kuma yana amfani da YouTube, da ƙyar za ka tambaye shi waye Mark Angel bai san shi ba. Saboda kusan da cewa ya shahara da akan abin da yake, babban ɗan comedy ne, yana da baiwar yin comedy sosai. Amma abubuwan da ba ku sani ba shine da cewa Mark Angel bai taso cikin kuɗi ba. Gaskiya shine ya taso cikin talauci, iyayen shi ba su da kuɗi. Amma lokacin ma da ya samu admission a University of Obafemi Awolowo University ya karanci medicine, bai iya karanta course ɗin ba saboda bai da kuɗin da zai ci gaba da karatun wannan ɗin. Saboda haka ya samu ya ɗan tattara kuɗi ya tafi ƙasar India, inda ya je can ya karanci wani course da ake kira cinematography a wani college a India. Bayan ya gama karatun cinematography ɗin a India, ya dawo Najeriya yana sa ran da cewa zai fara acting a Nollywood movie industry. Amma burin shi na yin acting a Nollywood bai cika ba saboda amma burin shi a yin acting a Nollywood bai cika ba saboda burin shi ya zo da babban buri. Da ya zo bai ci nasara a Nollywood ɗin ba, shine ya koma acting a YouTube. Ya fara yin YouTube channel ɗin shi a lokacin. Shine yana ɗaya daga cikin wanda suka fara yin YouTube a Najeriya. A lokacin nan shine je ya haɗu da wata yarinya da ake kira Emmanuella, suka fara YouTube channel ɗinsu har suka zo suka ci nasara, suka shahara a abin da suke yi. An haifi Mark Angel ne a watan 5 a 1999, 27 a 1999. Ya haƙuri, an haife shi a 1991 ba 1999 ba. Saboda shaharar da Mark Angel ya yi a yin comedy, mutane da yawa suna son shi, hakan kuma ya sa ana bin shi sosai a social media, wato yanar gizo kenan. A Facebook kawai yana da mutanen da suke bin shi sama da miliyan 21, 21 fa. Sannan kuma a Instagram yana da mutanen da suke bin shi sama da miliyan 2. Haka ya sa shi ya zama ɗaya daga cikin manyan mutanen da ake bi a Najeriya, ko mun ce 'yan celebrities ɗin da ake bi a Najeriya. Saboda shaharar da Mark Angel ya yi a ɓangaren comedy, ya zama ɗaya daga cikin manyan mutanen da YouTube suke biya a Najeriya. A shekara kawai Mark Angel yana samun sama da $1.2 million. Aka convert ɗin wannan kuɗin kuwa ya kai 552 million naira. Bayan nan kuma yana samun wasu kuɗaɗen ta ɓangaren endorsement deals, advertisement da wasu abubuwan da yake ta ɓangaren Facebook da kuma shows da yake yi. Shaharar da Mark Angel ya yi a comedy sosai ta canza rayuwar shi. Yana da babban gida, yana da motoci, kuma yana hawa manyan jirage kamar yadda sauran masu kuɗi suke. Yana cin rayuwar shi da tsinke kuwa. Saboda kuma da shaharar da Mark Angel ya yi a ɓangaren comedy, ya samu lambar yabo da yawa ta ɓangaren comedy. Har ma yaran da suke aiki a ƙarƙashin, wato irin su Emmanuella, duk sun samu babban lambar yabo a ƙasar Australia da kuma Nickelodeon. Duk yaran da suke ƙarƙashin sun samu lambar yabo. Amma yanzu ma ya ma ɗauki wata yarinya da ake kira Sosa, ita ma tana aiki a ƙarƙashin shi. Kuma ita yake biya. Wannan kuma ya sa yana taimakawa wasu matasan shi ma. Yana taimaka musu suna zama wani abu a rayuwa ta ɓangaren YouTube. Gaskiya gayen yana ƙoƙari sosai.
Mata da yarinyar Mark Angel. Yanzu za mu tattauna akan mata da iyalin Mark Angel. Matar Mark Angel sunanta Dami Josh, ita kuma model ce kuma ex beauty queen. Shekarun baya ta samu juna biyu, ta haifar mai yarinya da ake kira da suna Mila Angel. Wata sa sukan yi bidiyo tare da ita a YouTube ɗin shi. Ita ma matar tashi takan feature a wasu bidiyoyin shi na comedy a YouTube. Yarinyar kanta ma tana da social media handles ɗinta inda mutane suke binta, kuma ita ma kanta yarinyar tashi, wato Mila Angel ɗin, ta fara yin acting ɗin comedy yanzu. Da farko dai lokacin da yarinyar ta fara fitowa a bidiyoyin Mark Angel da kuma matar tashi ta ma kanta ta fara fitowa a bidiyoyin Mark Angel, ba zata matar shi bace ba, zata kuma yarinyar shi bace. Sai daga baya Mark Angel ɗin shi da kanshi zai faɗa ya ce ai wannan iyalin shi ne a wani bidiyon nashi da yayi na comedy. Sannan kuma daga baya zai ya fito fili ya ce ai wannan iyalin shi ne. Yanzu ya aure ta, tana nan suna zama lafiya. Kuma anya sun ma yi aure tukuna? Ina tunanin ba su yi aure ba tukuna. To jama'a masu sauraron mu a midiyar Arewa, mun zo ƙarshen shirinmu na yau kenan. Da fatan dai kun ji daɗin shirin namu na yau, kun kuma ƙaru da wani abu akan Mark Angel, kun san labarin shi, iyalin shi da kuma kimanin dukiyar shi.
In dai har kun ji daɗin wannan bidiyon, ku taimaka ku dangwala mana wannan tambarin subscribe ɗin, saboda ku rinka samun shirye-shiryen mu masu nishaɗantarwa da ilmantarwa irin wannan. Kar kuma ku manta ku taimaka ku tura wannan bidiyo ɗin ta social media, wato ku yi share kenan zuwa family and friends, saboda ku rinka samun shirye-shiryen mu masu nishaɗantarwa irin wannan. Kar kuma ku manta ku rinka duba wannan channel ɗin, a kowane rana za mu rinka saka muku bidiyo mai nishaɗantarwa da buɗe ido da ilmantarwa kuma. Mun gode, ku kama mu nan gaba.